أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Amintattun Allah, shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri. Kuma kamar yadda aka saba dai, muna tare da malumanmu wanda su ne malaman da suke mana bayani a cikin wannan shiri mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi malamai, mune muku barka da wannan lokaci. Malam Ahmad da Malam Ibrahim Tayyib, sannunku.
Sannunku da malam. Alaikum salam wa rahmatullahi. Malam, barka malam.
Fatan mun sake haɗuwa lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Kamar yadda aka saba, wato shi wannan shiri na Amintattun Allah shiri ne da yake yi mana bayani dangane da abin da ya shafi su wane ne waɗannan bayi na Allah subhanahu wata'ala, wanda a nassi na Alkur'ani da hadisan manzon Allah suka yi magana akan cewar waɗannan su ne waɗanda za mu bi, za mu yi riƙo da su, mu tsira duniyanmu da lahiranmu. To bayani yayi sun gabata dangane da abin da ya shafi shimfiɗa da kuma muƙaddima, har mun fara bayanai dangane da abin da ya shafi su waɗannan bayi Ahlul Bait alaihimus salam, wato su ne imamai guda 12, tun daga kan Imam Ali alaihi salam har zuwa Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farjahu sharif. Insha Allahu, ba tare da na tsawaita gabatarwa ba, zan koma wajen Malam Ibrahim Tayyib domin mu shiga a cikin wato shirin kai tsaye. Na'am, Sheikh Ibrahim, sannunku. Afwan, zaman da ya gabata mun kun fara mana bayani dangane da abin da ya shafi wato wannan aya da take magana, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. To ulil amri ɗin nan akwai bayanai da yawa da malumma suka yi, musamman makaranta ta Ahlus Sunna sun yi bayanai wasu ulil amri ɗin nan kamar da yadda kuka fara bayanai, sun ce su waɗannan ulil amri din wato sarakuna ne, wasu sun ce kuma wasu ne daga cikin sahabbai, wasu kuma sun ce wani abu ne dai haka. To sai lokaci ya mana halinsa. To ina so yau mu ji hakikanin bayanai dangane da abin da ya shafi su wane ne waɗannan ulil amri din.
Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعترته الطاهرة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Na'am. Ba da bacin lokaci ba, muna gode ma Allah wanda ya ba mu wanga rana kuma mu zo mu dora wajen da mun ka saya.
Na'am.
Kaman kan da ka faɗi, haka ne lamarin nan yake.
Na'am.
In dai za mu dora kan, ya kamata mu dai hajiye wanga nukuta cewa kamar mu mun tun ba da labari kan wannan ulil amrin nan su ne maza, su ne khalifai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ma'ana halifofi.
Su ne halifofi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da muka ba da bayani cewa kaman su ma'asumai ne, har ma cikin littattafan su, su ma'asumai ne. Dalili da yake nan cikin Qur'ani da malam ma ya kawo, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ga dalili kuma cikin Qur'ani, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Wanga ka'ida amu ne inda za a zo kuma aka fara ciyo da baya da bayan ɗaya, mu za mu sanya akan ban kasa khalifa. To ya kai Dawudu, mun mai da kai khalifa a doron kasa. Muka kawo wani hadisi kuma cikin sahih abin ganga, Sahih Buhari, hadisul bitana. Ma ba'asallahu min rasulin wala stakhlafa khalifatin. Don shi kaman kan da Allah nan ya ce kaman yana kawo khalifan, yana cire ba annabi. Don shi wangan ma'ana khalifan gangan nan a'ammu min nabi wa ghairihi. Annabi da khalifa duka suna cikin wannan mai khalifa.
Na'am.
Yani wanda zai zama bin matsayin annabi duka suna cikin wannan khalifan nan. Dan shi Allah, kaman kan da Allah ke zaba, haka nan kuma yake zaban annabawa, haka kuma yake duba cikin mutane ya zabi wanda ya cancanci abin ga su yi wannan haraka. Kaman kan da annabi kace ce kan ba inni tarikun fikum khalifataini, na bar muku khalifofi guda guda biyu. Kitabullah hablun mamdud ma baina sama wal ard wa itrati ahla baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Ka gani, akwai maganganu da yawa cikin wanga hadisi.
Na'am.
Wai fa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd.
Da malumma sun ka kasa kawo wa'annan halifofi 12, suka ce kaman halifa 12 da annabi faɗin nan yana nufi da shekara 30 ne.
Na'am.
Wai tun a zamanin halifan, ya sunan shi, Abubakar, har zuwa Imamu Ali, har zuwa Imamu Hassan da aka bashi wata 6 akan mahangan na sunan nan na sunan.
Na'am. Na'am. Ahlus sunna, eh.
To wai wannan wuri kenan ake nufi da shi.
Ma'ana dai sun ƙare kenan yanzu, babu su a doron ƙasa nan.
Sun kare kenan. Amma wai wa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-haud. Ya kamata a hali yanzu akan gan dai kaman kan da muke ci amfanin Qur'anin nan mu same su kuma muna ci amfanin su.
Eh. Na'am, na'am. Eh.
Amma ganin dai yanki an kare kamar yani ba sun yi wani abu daban ne, ba batun wannan hadisi
Amma hadisin shi ba haka yake nuna ba.
ba haka ba haka ne yake nufi. Yana nufi da mutane ne, wayansu mutane ne.
Eh, shi hatta yarida alayya al-haud, kaga ai za su iske su har tashin alƙiyama, har zuwa a haɗu wajen da za a shiga wuta da aljanna.
Haud. Har wajen abin ga don shi wannan fasarar nan fasara ne wani abin da bai da ruwa.
Mhm.
Ka gane ko?
Mm.
Don shi she mu zo wangan maka bayanin da ka faɗi cewa kaman wasu sun ce kaman kaza abin ga sarakai ne, wasu sun ce na'am, akwai hadisai haka.
Na'am. Mhm.
Cikin ilimin hadisi,
Mhm.
me mane ilimin hadisi?
Na'am.
Farko ilimayyan nan duka don me yasa an ka hajiye su?
Mhm.
An kawo wa'annan ilimayya ne saboda fasila zamaniyan da ke tsakanin mu da annabi.
Na'am.
Wannan ilimayyan nan ya zama wasita mu iya mu recall, mu iya mu samu abin da yake nan zamanin annabi. Yani saboda kowane misali an kawo ilimin nahawu da sarfu ne lokacin da waɗanda sun ka ba Larubawa ba sun ka shiga cikin musulunci, sun ka fara karanta Kur'ani suna rafa'a nasabi, suna nasaba maza rafa'i.
Na'am. Mhm. Ma'ana suna ɓata wasula na Alƙur'ani.
Ahsantum. To wannan nan she an ka hajiye wani ilimi wanda zai maganta wannan
Mm. Mhm. Ma'ana ilimin da zai magance shi wannan ɓatan wasali da suke yi a karatun Alƙur'ani.
watan wasalin nan. Don shi don me yasa she su karanta kan da annabi ke karantawa.
Na'am. Mm. Na'am.
Don shi amfanin ilimayyan nan kenan.
Na'am. Ma'ana suna karatu ne ba irin yadda Manzo Allah yake karantawa ba.
Allah ke karanta. Ka gane ku?
Na'am. Mm.
Don to mu kuma shi aka ce kamar to ya za a yi a fahimci wanga hadisin ga ya fito wurin annabi ne. Shi aka kawo ilimin hadisi.
Mhm.
Don shi ka iya ka samu ilimin abin hadisin nan kamun kan da yake nan zamanin annabin nan, dole shi ka bi kan steps na ilimin hadisi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ka je ka samu wani hadisi ɗaya kawar ka zo kana karanta ba, a'a, baka da shi.
Ah. Ma'ana yana da matakai, sai ka bi matakan hadisan tukun sannan za ka iya kaiwa ga gaci.
Shi kai matakai. Na'am.
Na'am.
Cikin ire-iren abin ganga ilimin yadda zai kai mu wannan, haka ne ana samun maudu'u ɗaya kan abu ɗaya a rawaito maganganu da yawa a kan shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba ka je ka samu wani ɗaya cikin haka ka zo kana magana kan shi kaman kai ka kai intaha kenan.
Mhm. Na'am.
La, ba ka bin yake ba.
Ba haka abin yake ba. Akwai ilimai a ciki sosai.
Akwai wujin abin da ake ce makan ba hadisu tarabut, yani hadisin da hadisai da yake magana kan abin ganga kan maudu ɗaya.
Mhm. Mhm.
In ka je cikin littattafai ka gani ana yin wannan abin. Ka je cikin Usul Kafi ne kai, ko Buhari ne ko Muslim ne, she ja babi babi zan yi magana kan hajji, she tattaro hadisan da ke hajjin kan magana kan duka ya kawo su.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Akan hajji. Na'am. Na'am.
Don sai kawo su ka karanta duka ka gane.
Mm. Mhm.
Wata rana ana ce kaman ba waɗansu mutane sun je unguwa kaza,
Mhm. Mhm. Mhm.
sun ce sun yi abin, sun je unguwa kaza sun ba annabi kuɗi. Nan an ce waɗansu mutane ne.
Na'am. Mhm. To su waye? Kaga ai yana buƙatar sai an gano su tukun su waye.
Su waye ne ba kira ba. Wani hadisi kuma ya ji kan ba mutane uku sun je wajen annabi sun ba shi kuɗi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani ta cikin farkon hadisin nan da ya ce waɗansu mutanen nan, yani ana nufi da waɗanga mutane ukun gane su aka nufi da kanin farkon hadisin nan bai fito fili ba.
Mhm. Mm. Bai ce wasu mutane bai ce.
Na biyu ya fito ma wabin mutane uku.
Mm.
A'a, na uku ya zai cikin ba ka gani Zaidu da Amu da Bakar sun je wajen annabi sun ba shi kuɗi.
Na'am. Na'am. Kaga a nan ya fito ya yi tafsilan ya maganganu.
A gani ko ya fito fili. Don shi farko hadisi na ɗayan nan bai fito fili ba.
Mm. Mhm.
Na biyu kuma ya gwada ma adadi. Na uku na kawo ma sunansu.
Haka ne. Haka.
Kai wani cikin ba wane kaza kabila kaza, wane kaza kabila kaza sun zo wajen annabi.
Mhm. Na'am.
Haka hadisin nan hakan nan yake.
Na'am.
In ka gama dukan nan, kana samun maza ma'anan shi kamar kan da ya kamata.
Ma'ana In aka haɗa su gaba ɗaya, to anan ma'ana za ta fito kuma.
Ma'ana za ta fito. Wannan wuri za a gane kan ba a wanga hadisin ga menene abin ga wanga am ne, wanga has ne. Da wangan nan an sa kowa cikin, amma wanda wanga ya zo an fidda wayar ga cikin.
Haka ne, saboda ya yi mufassar, Ya ciccire wasu, ya sa wasu a ciki, ma'ana ya haɗa komai ya fito a fili.
Mufassar ne. Ya fito Fili. Ko wanga mutlak ne, ko wanga muqayyad ne.
Na'am.
Aha, ko la'alla wanga ma'anan shi muna nufi kamar ma'anan shi akan gane, amma da muka zo mun gane kan ba ma'anan shi wani abu daban ne. To dan shi irin shi kenan wanga ayan ga ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum nan ina daga ya kamata bai kamata ka gani wani hadisi ɗaya, a'a, ka gama duka.
Bai kamata dan kaga hadisi ɗaya ba ka zo ka ci kai mai fassara abin da kake so ka fassara.
Ka fassara abin
Ya kamata ka haɗa tukun.
Ka haɗa shi. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Buhari ina ba mu labari cewa kaman wai man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Sai ce wa man ata'a amiri faqad ata'ani wa man asa amiri faqad asani. Kaga nan ganga wasu suka je kan abin kenan, wai abin ka abin ka wai sarakai kenan. Wai wanda ya bi ni, wanda ya bi ni Annabi
Ya bi ni, wanda ya bi ni Ya bi Allah.
ni ya bi Allah. Wanda ya sabo ni, ni kuma ya sabo wa Allah.
Wanda ya saba mini ya saba wa Allah.
Ahsantum.
Aya Alqur'ani ce ma.
Aya Alqur'ani ce.
Sosai.
Na'am. To wa man ata'a amiri faqad ata'ani. Wanda ya bi ya bin ganga abin ga sarki na, ko in ce shugaba, abin ga kana za ba shi dai ya bi ni. Wanda ya saba mai ya saba mini. To kan wanga hadisi wani suka sai suna bin suna ce kama hakan dai ba ana nufi da wane ne a bi sarakai ne bayan Annabi. Wanga wannan ayan nan.
Saboda amiri da ya fito a ciki.
Saboda amirin da ya fito nan, ma'anan shi kenan. Haka ne ko? She wani wuri kuma Annabi ina cewa cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, man ata'ani faqad ata Allah wa man ata'a al-imam faqad ata'ani wa man asani faqad asa Allah wa man asa al-imama faqad asa abinga wa man asa al-imama faqad asa Allah. Nan ga an kawo amir, an kawo imam.
kuma an sa
To shi kaga cikin mahangan su kuma an wai ana nufi da ba imamai ake nufi da shi kuma.
To kaji.
Wanga kaji wani ya ce kan ba ana nufi da mene, da sarakai ne, wani kuma imamai. Ka gane ko? Duka wanga hadisi biyun ga haka gane, nan ga an ce amir, nan ga an ce imam. Shi ka ba shi ka ce don cikin abin ga society mu akwai sarakai, akwai imamai, kai da ake su ne.
To kaji.
Ka gane ko? She ga wata hadisi kuma ina nan Annabi ya fito fili, bai ce imamu ba, bai ce amir ba, sai buga suna.
Na'am. Sai ambaci sunayensu.
Sunan wanda yake nufi da shi bayan shi no abishin nan.
Na'am.
Yace kan wa man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah wa man ata'a aliyan faqad ata'ani wa man asa aliyan faqad asani.
Allahu Allahu akbar.
Haka ne ko? Nan ga za mu kan ba ashe nan ga amirin da ake nufi da shin nan da imamun da ake nufi da shin nan ya duka shi Ali ake nufi da wannan.
To duk shine wannan. Allahu akbar.
Ka gane ko? Kaman kana bada misali cewa kamar ce kaman wa'ansu mutane sun zo wajen Annabi sun bashi kuɗi, su wane ne? Da hadisi na biyu zai buga suna na kinsu, wane kaza da wane kaza wane kaza sun zo wajen Annabi sun sa wani kuɗi hannun shi, misali fa. Ka gane ko? Don shi irin wannan kenan hadisi farko ga hadisin ga abin ga cikin ina cikin abin ga ne abin ga na sahihaini na Hakim an Nisaburi.
Nisaburi, na'am.
Kuma Zahabi kuma ya wafaka shi.
Na'am.
Haka cewa kan ba don shi ilimin hadisin nan ba ina nan in ka gani haka ga kawar ba ne she ka zo kana dokan shi kana yin da aiki ba, a'a, ba haka nan ba ne.
Na'am.
Akwai steps da ake bi kai.
Na'am.
Steps ne da ake bi kai.
Matakai, matakai.
Matakai ake bi kai. Farko in ka gani hadisin nan shi ka duba ne farko ainihin matanin hadisin nan yaya yake.
Na'am.
Bayan ka ga wani matanin nan, shi ka ce ka to yanzu akan ga maksudi, wani maksudi, wani abu ake nufi da wannan hadisi.
Na'am.
Wurin nufin wannan hadisin nan dole Wurin wani abu nan zai fita.
To ana abu zai fita. Sosai.
Nufin nan la'alla kaliman nan da yake cikin nan bai yi me yani ba shi annabi yake nufi ba, la'alla ya yi wani karin magana ne, kamar kan da yake amiri, imam, daga baya kawo abin aliyan nan.
Na'am. Na'am.
Don shi ire-iren haka ake ganewa.
Na'am. Na'am, a fahimci shi hadisan gundarin abin da yake so ya isar.
A fahimci gundar abin da ake so.
To kusan an ɗauki 'yan mintuna sosai kuna bayanai.
Na'am, malam.
Insha Allah za mu so mu koma a wajen Malam Ahmad domin shi ma mu ji bayanai daga bakin su masu albarka.
Ba matsala malam.
Na'am, insha Allah Malam Ahmad, mun sake dawowa a gare ku. Ban sani ba da abubuwan da malam ya faɗa kuna da ɗan ƙarin haske, amma dai ina da tambaya da yake zaman da ya gabata mun ɗan abubuwan da suka keɓe Ahlul Bait alaihimus salam kusan an yi bayanai a kansu. To kuma yanzu da yake ana batun falala ta imamai alaihimus salam, ban sani ba ko kuna ɗauke da wani ƙarin haske da za ku ɗan yi kuma a cikin bayananku game da abin da ya shafi su Ahlul Bait alaihimus salam wanda Allah ta'ala ya ce abi.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Na'am, Allah gafarta malam, dangane da bayanin da shi Sheikh yayi.
Na'am.
Za mu ɗauki wasu irshadat waɗanda suke kaman, za mu ɗauki wasu abubuwa waɗanda suke kamar yana da kyau ya kasance mun fahimce su.
Na'am.
Buƙatu ne masu gayar muhimmanci, lasiyama ga wanda ya ce shi zai yi addinin musulunci ne.
Na'am.
Nukuta shine isharar da malam ya cewa shi ilimin hadis ilimi ne wanda mutakassisai ko waɗanda suka karanci wannan janibin su ne suke da san yadda za su ɗauko hadisi su iya tahalilinsa,
Haka ne. Ma'ana su ne wanda suke da ilimin da za su feɗe hadisi, su yi bayani a kansa.
za su feɗe hadisi. Aha.
Wannan abin da ga abin da yake nufi.
Na'am.
Abin da waɗannan wane da wane da wane suka faɗa, to ga abin da shi hadisin yake nufi.
Ga abin da suke nufi. Sannan mu da ba ɗalibai ba, ba malamai ba, sai mu ɗauki abin da su waɗannan bayan Allah suka masu ilimin hadisin suka yi, sai ya kasance mun ɗabbaƙa, sai mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya karɓi abin da muka yi dangane da wannan mabanan.
Masu ilimin hadisi. Haka ne. Na'am.
Wannan kuma ko da abin da ya shafi lafiyanka ne, idan zaka je wajen wanda yake ya keɓantu akan wannan lafiyar taka, mutakassisin yawwa wannan ɓangaren wannan ba kai.
Ma'ana mutakhasisin shi wannan ɓangaren da baka jin daɗi a gare shi.
To yana daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma shine kasancewa cewa bayan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan muna waɗanda za mu koma gunsu mu karɓi addini.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Addini.
Na'am. Sannan bayan hakan su kansu bayan shiga gaiba kubra na Imam ya ayyana mana wasu siffofi wanda idan mutum ya cika su za mu koma gunsa shi ma mu karɓi addini.
Mu karɓa addini.
To yana daga cikin aikin su waɗannan bayan Allah ko kuma siffofin da shi Imam ya yi bayani dangane da wanda za mu koma gunsa mu karɓi addini.
Imam Mahdi. Na'am. Addini.
To ya kasance yana da wannan siffata da malam ya yi bayani cewa ya kasance ya san faƙihi dai ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in ko za a ce mutum faƙihi ne, yana buƙatar waɗannan nuƙatiƙin da malam ya yi bayani.
Na'am.
Ba wai misali zan zo in hau mumbari masalan in ɗauki hadisi ƙwaya ɗaya in buga kuma in yi mutane hukunci akan wannan hadisin.
Ma'ana ya tattara waɗannan abubuwa ɗin sosai. Na'am.
Alhali da akwai hadisai da dama, kuma sannan da akwai fahimta daban-daban.
Na'am.
Tunda da akwai bayan ma ka duba misali janibin matakai na hadisi, zaka zo cikin mazhab Ahlul Bait suna da ƙa'idodi na karɓar hadisi, na janibin Ahlus sunna da akwai ƙa'idodi na da ake karɓar hadisi.
Matakai ɗin da sauransu. Na'am. Na'am, su ma wanda suke karɓa hadisi.
Ya zaka iya fahimta wannan hadisin yana da inganci kuma waƙa miye manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake nufi ko miye imami yake nufi kan shi?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Dole sai ka taka waɗannan matakan da malam ya yi bayani.
Na'am. Na'am.
To don haka nukuta ce mai gara muhimmanci wadda Allah subhanahu wataala ya ma mazhab Ahlul Baiti ni'ima da ita wannan
Na'am. Haka ne.
nukuta na cewa lalle waɗanda za mu koma mu karɓi addini mutakassisai ne akan wannan addini.
A gare su mu karɓi addini. Na'am. Na'am.
Don haka ma alhamdulillah dan ban mu samu cewa an samu irtibakat ba, misali rishin daidaito a cikin mazhab Ahlul Bait.
Na'am. An samu haɗuwa, rashin daidaito, eh. Haka.
Za ga alhamdulillah kowane abu a tsari yake.
Na'am. Na'am.
Tunda kana ƙarshe duk wani ɗan shi'an za a ce za a koma wajen marjin da kake takalidi ne kan shi, saboda shi ya san addini, kai kawai za ya gaya maka menene abin da ya dace a wannan.
Haka ne. Haka ne.
Ba kai za ka fahimci ai hadisi kaza ya zo ba, bari in ɗabbaka.
Haka ne.
Misali an zo an ce maka wannan fassara wannan aya misali Ka bi Amir.
Mhm.
Kai ne ka fassara, amma ka koma wajen ahalin wannan ilimin ko kuma malaman ka ga me suka ce?
Haka ne. Haka ne. Mm.
To kaga yana da kyau ya kasance idan za mu karɓi addini, to ya kasance mun ga menene shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yayi, menene a'imma suka yi, sannan me suka ce, me kasance ina ne suka ce mu karɓi addini da gare shi.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mu karɓi addini. Na'am.
Wannan dai alhamdulillah nukuta ce dangane da bayani daga shi malami.
Mm. Na'am, to masha Allah. Na'am.
Na'am, dangane da kuma fada'il na Ahlul Bait.
Eh, na'am, falaloli na su Ahlul Baiti.
Na Ahlul Bait, kusan Ahlul Bait dai idan muka ce muka ɗauko hadisin kisa, to kaga ba mu iya cewa zan faɗi falalan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam saboda shi na'am, falalan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam za mu ce ma kamar shi shine fadalar da kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Haka ne. Haka. Na'am. A gaskiya kam sosai. Zaman da ya gabata ma kun ɗan yi ishara a kai. Eh, sosai. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Yanzu kaga kenan za mu fara da wane? Za mu fara da Ali bin Abi Talib.
Haka ne. Da Imam Ali alayhi salam.
Ali bin Abi Talib ne, karamallahu wajahu, kuma yana da wasu abubuwan da suka yi ishtiraki tare da wasu za su iya samun su.
Mm. Mm. Na'am, sun yi musharaka ne da wasu.
Eh, amma da akwai abubuwan da misali sun keɓe Imam Ali ne, amma zai iya yiwuwa ma wani ya samu irin waɗannan abubuwa.
Na'am, su abubuwan da yake ɗauke da su. Na'am.
Amma da akwai abubuwan da Imam Ali Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da su, babu wani asalan ba a samu ba, kuma ba za a samu ba, asalan ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne mutum ya samu wannan.
Wanda babu wani daga cikinsu wanda yake ɓanta. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Yana ɗaya daga cikin fada'il na Imam Ali alaihi salam,
Mm. Na'am.
shaida da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu fara tun haifuwarsa, cewa Imam Ali an haife shi cikin jau na me ake cewa shi a cikin ɗakin Ka'aba ne, daga cikin ɗakin Ka'aba aka haife.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Ɗakin Ka'aba. Na'am. Mm.
Wannan fadala ce wanda ta keɓance shi ne shi khas, ba a samu ba kamin shi kuma ba za a taɓa samu ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi kaɗai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da wannan ni'imar.
Na'am.
Zai iya yiwuwa a yi wani abu, amma dai irin wannan ba za a samu ba, ko in ce an samu kuma ba za a taɓa samu ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda Imam Ali Allah ya mishi wannan ni'ima na cewa an haife shi a ɗakin Ka'aba,
Na'am. Mm.
kuma ya taso waɗannan gumakan da ke cikin Ka'aba, Imam Ali ya shi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ɗora shi akan kafaɗa, shi ne ya riƙa tunkuɗe waɗannan gumaka.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gumaka ɗin wanda suke cikin Ka'aba ɗin.
Now, yawa shi ma wannan abu ne wanda ture waɗannan gumaka na shirka da Allah subhanahu wa ta'ala wanda Imam Ali ya yi, to shi ma ba za a samu wani wanda zai ce ya yi wannan aiki ba.
Mm. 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 Ma'ana ita ma wannan tana ɗaya daga cikin falala mai girma sosan gaske.
Wannan fadala ce wadda ta keɓance shi ne, ba wanda zai same shi.
Na'am. Haka. Na'am.
Na'am, da akwai dangane da shaida da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko mu ce wani tambari na girma da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Imam Ali, ya buga mai stamfik na girma, cewa da akwai wata ma'araka da aka yi da Handak lokacin da suka zo suka yi mubaraza da ɗaya daga cikin mushrikai, Amr bin Abdulwud kenan.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Mm. Mhm. Na'am. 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 Na'am.
Wannan mu'araka da akwai darba da Imam Ali ya yi masa kusan yawwa wani sara da yawwa sara da Imam Ali ya yi masa ya kasance ya kai shi ƙasa, kuma Imam Ali ya ci nasara a wannan yaƙi.
Na'am. Wani sara ko? Ko duka. Na'am. Na'am. A wannan yaƙin. Na'am.
Wannan nukuta na darban, ko in ce wannan saran, shine za mu ɗauka mu yi bayani, kuma shine yake da muhimmanci a cikin wannan, saboda da shi manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Mm. Bayani a kansa. Allahu akbar. Na'am. Alaihi wa alihi. Na'am.
ya yi bayanin cewa lokacin da Imam Ali ya fito, bi ma'ana musulunci ne gaba ɗaya ya fito.
Na'am. Mm. Mm.
Lokacin da wancan yake shi ma shirka ce da kufur gaba ɗaya suka fito.
Na'am.
To amma wannan dukan da Imam Ali ya yi ma shi Amr bin Abdulwud, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana siffanta shi da cewa darbar Ali yawman Handak afdal min ibadati sakalain.
Alayhi salam. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm. Allahu akbar.
To kaga wannan wasu abubuwa ne waɗanda suka keɓanci Imam Ali, wanda ba wani wanda zai iya cewa yau ya sami wannan.
Na'am. Na'am. Wata falala ce mai girma gaya sosai.
Aha,
Sosai, tunda wannan saran da Imam Ali kaɗai yayi shine ya fi na'am, da mutane baki ɗaya.
yawa ibada aljani, aljanu kai da mutane, ko mutane da aljanu.
Na'am.
To kaga wannan wata falala ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci Imam Ali, wanda kuma ba wani wanda zai iya samun wannan
Mm. Gaskiya ne.
Fadala yanzu ko kuma nan gaba. Asalin an riga an wakta mahu miskun, an riga an rufe, an rufe.
Na'am. Haka ne sosai sosai. Kwarai, din da kaga farkon ai ba shi Imam Ali kaɗai aka fara turawa ba, akwai waɗanda aka tuttura duk suka je suka dawo.
Eh, duk wannan kaga za ga wasu ba za su iya tsaya da kyau su saurara ba.
Sosai. Sosai.
Amma dai babban nukutar da wannan, ai kai kanka za ka iya tambayar kanka ina wane da wane, me ya faru?
Eh. Na'am. Haka ne. Sosai sosai. Haka.
Tunda ai ba shi kaɗai ne, ba shi ne ya zo. So nawa ya ce zai tashi aka aka ce ya zauna.
Sosai aka ce ya zauna.
Kuma ishara ake ma wasu cewa zai iya su tafi saboda su ne manya, za su iya tashi su yi.
To kaga na'am. Haka.
Amma da ba su yi ba akhiran gashi.
Sai aka sa Imam Ali alayhi salam.
Na'am. To yana daga cikin wannan nukta da
Na'am. Na'am.
muke bayani, Imam Khomeini
Na'am, quddasa sirruhu.
wadda suruhu ridwanullahi alai yana bayanin cewa wannan darba da Imam Ali ba wai darba ba ce an daga ƙarfi ko takobi.
Amin. Na'am.
Ya ce kowa zai iya ɗauka takobi ya ma wani mutum duka ɗaya ya tafi.
Na'am.
Ya ce amma wannan ya fito ne daga ikhlas da fahimtar Ali da shi addinin, da fahimtar Ali da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan darbar da Imam Ali ya yi, wannan dukan da ya fito ne daga imani, wanda wannan imani ya keɓanci Imam Ali ne, irin wannan ba za a yi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. To kafin ku karanta ina tunanin mu ɗan tsahirta mu je hutu mu dawo.
Ok, to ba da.
Mun dawo za mu sake ɗorawa domin ku kai gaci inda kuke so ku abun nan sosai insha Allah.
Ba damuwa, khairan insha
To ma assalamu alaikum masu kallon mu masu girma, mun sake yani za mu je hutu, lokaci yayi da za mu tafi hutu mu dawo. In mun sake dawowa za mu ɗora a inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. Na'am, masu kallon mu masu girma, barkan mu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu, Malam Ahmad ya mana bayani dangane da abin da ya shafi wato falala ta Imam Ali alaihi salam, wato da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayani akan ta a gare shi. Za mu sake komawa domin malam ya ɗora mana a inda ya tsaya. Na'am Malam Ahmad.
Na'am. Allah gafarta malam, muna bayani dangane da taudihi ko in ce tafsiri da shi Imam Khomeini ridwanullahi ta'ala alaihi da ya yi ma wannan
Na'am. Okay, na'am. Na'am, wannan duka da Imam Ali alayhi salam ya yi.
wannan duka da Imam Ali ya yi. Sai Imam Khomeini yake cewa wannan ya fito ne daga ikhlasi na Imam Ali da kuma fahimtar Imam Ali na shi addini kenan.
Na'am. Na'am.
Na'am. To idan muna magana dangane da imani na Imam Ali, da akwai hadisi wanda ya fito daga Sabit an Ali, daga shi nafsu Imam Ali,
Na'am. Na'am.
wanda Imam Ali yake rantsuwa da wanda ya samar da so da wanda ya samar da nasaba.
Na'am. Na'am.
Ya ce manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi alƙawali. Ya ce la ahadani nabi umma, shine manzon tsira sallallahu alaihi wasallam,
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
ila annahu la yuhibbuni illa mu'minan wa la yubghiduni illa munafiqan.
Allahu akbar.
Wannan hadisi
Na'am.
hadisi ne wanda daga littattafan Ahlus sunna suke yake kenan, wanda akhrajahu, da akwai dai littattafai ne da dama, amma Muslim ya fitar da shi hadisi na 78, da kuma Turmuzi shi ma gashi na rakamul hadisi 3737, wani sa'i gashi nan duk da arƙamu shi saboda nan ba
Na'am. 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 Ma'ana Tirmizi shi ma ya fitar da shi.
yawwa. To bari mu faɗi sunayen waɗanda suka fitar da shine wa Turmuzi wa Nisa'i wa Ibn Majah wa Ahmad fi Fada'il Sahaba, Imam Ahmad kenan, Fada'il Sahaba, wa Ibn Abi Asim kenan fi Sunan kenan.
Na'am. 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 Na'am, ma'ana na'am. Haka.
Da akwai su da dama.
Na'am.
Yake cewa al-Iman li Ibn Mundab, shi ma ya fitar da wannan, wani littafi ne sunan shi Iman, amma juz'i na 1 shafi na 414 da imani la gashi nan dai tarihi Dimash, Ibn Hibban, Musnad Abi Ya'ala.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Dukka waɗannan sun fitar da wannan hadisi kuma sun inganta hadisin. Sai dai abinda Turmuzi yake cewa dangane da hadisi, yana cewa hadisi hasanin sahih.
Allahu akbar. Na'am. Ma'ana hadisin yana da kyau sosai.
Yana da kyau sosai kuma hasanin. Sai ya zo Abu Na'im, shi kuma yake cewa hadisi sahih muttafaqu alaihi. Ga shi ne ya taho ana Aishata, kaman ba su sun kawo wasu abin nan.
Haka.
Wani ya ce ai ana nufin ansar ne.
Na'am.
Wani ya ce ai ana nufin muhajirina ne. Duka da dama sun kawo, saboda idan aka ce za a kawo me ake shubuha ne kawai ya saka, yana so ya ɗauke mutane akan ainihin abin da yake.
Shubha ya saka a wajen. Haka ne sosai.
Amma misali waɗannan sun isa ya kasance mutane sun koma ga waɗannan littattafan sun duba, lasiyama shi Turmuzi da Abu Na'im ɗin, duk da sun riga sun inganta su, za a koma gun waɗannan littattafan za a duba.
Haka. Na'am. To masha Allah.
Amma ƙadiyar cewa Imamu Ali ba wanda zai son shi sai mumini, kamar babu wanda kuma zai ƙi shi sai munafiki.
Na'am. Ƙi shi sai munafiki.
Wannan wadih yake da akwai akan khasa'is ko in ce fada'il ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance Imamu Ali, ya keɓance Imamu Ali alaihi salam dangane da wannan, wanda kuma ba wanda ya samu wannan sifa wanda za a ce mumini ne zai san, kamar ya zamanto wata alama ce ta cewa mumini ne yake iya yake son ka, da an ga mai son ka za a yi mashi hukunci cewa mumini ne.
Na'am. Alayhi salam. Haka ne. Haka ne. Yake iya son Ali. Eh. To za a ce mumini ne. Haka.
Tunda hadisi ne daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, kuma mafi yawanci littattafan
Sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna sun inganta shi.
nam sun inganta shi, illa wasu da suka kawo, amma waɗannan ba a taujihi kansu.
Haka. Na'am.
Almuhimmu dai kamar ƙa'idar da shi malam ya faɗa, to yana da kyau mutum ya koma ga wannan sai ya yi injazi.
Haka. To masha Allah. To masha Allah Malam Ahmad, muna godiya sosan gaske insha Allah.
Na'am.
Za mu sake koma wajen Malam Ahmad domin Malam Ibrahim domin ya ɗan yi mana bayani shi ma dangane da abin da shi ban sani ba ko kuna da ɗan khulasa abin da za ku faɗa akan abin da shi Malam Ahmad ya faɗa, sannan kuma mu koma kan ainihin maudu'in da kuke yi, dan tunda mun ji suwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nufi.
Malam Ibrahim. Na'am.
Wasu sun ce amirai, wasu sun ce imamai, wasu sun ce kaza.
Na'am.
To mun ji a ƙarshe manzon Allah ga waɗanda yake nufi.
Ga waɗanda yake nufi da shi.
To insha Allah za mu so mu ji daga gare ka.
To gabanin dai mu shiga cikin wannan maudu'in na kuma domin mu nuna
Na'am. Haka.
malam ya zakarta kan batun falalan Imam Ali, ya kamata ya sani an ce wani abu kaman sa'an nan mu shiga cikin wannan maudu.
A ce an ce wani abu a ciki sosai. Eh. Haka ne.
Ka gani lamarin Imam Ali yana da ban mamaki.
Haka.
Abu ne da yake filin wuri an sani, filin wuri an sani, amma ana jan baya.
Haka ne. Haka ne. Na'am. Ma'ana an san wannan abun abu ne na wanda sani falala ce ga ta nan a fili wadda kowa ya sani cewa manzo ga ya faɗi abu a kansa.
Subhanallah. Na'am, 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 na'am. A fili, a fili, a fili, a fili. Ga ya faɗa abu a kansa, amma kuma abin da ke da ban mamaki kenan zuwa gaba mu zo mu karanta maganganun abin ganga malum Ahlus sunna sun sani, sun san kaman gaskiya abin nan haka ne, Imamu Ali ga falalan shi ga komen shi, amma ya kamata su ɓoye shi.
Na'am. Ma'ana su sai su ɓoye wannan falala ɗin, ba za su fito da ita ba kowa al'umma su fahimci abin da wannan hadisin yake magana dangane da Imam Ali.
Abin falalan nan. Na'am, na'am. Waqi'an. Imamu Ali akwai wasu magana bin ga akwai wani magana na Sa'ad, akwai magana kuma na Abdullah bin Umar inda aka yi kan falalan Imamu Ali.
Na'am.
Saboda falalan Imamu Ali ya sa da Mu'awiya ya ce cikin Sahih Muslim, ka zagi Sa'ad, ka zagi Imamu Ali.
Na'am.
Sai ce kan ba shi Sa'ad bai zage ba, ya ce ma mana aka an tasubba Aba Turabin, yana cikin me ya hana ka,
Wa'iyyazu billah. Na'am. Me yasa
me yasa ba ka zage Imamu Ali ba, ba ka la'ance shi ba?
Imam Ali ba?
In la'ance shi kan ababa ukun da annabi ya faɗi kan shi, saboda shi yasa
Na'am. Ba zai zage shi ba.
ba zai zage shi ba.
Na'am.
Inda ina da ɗayan shi ma da ya isa, da ya ishe ni. Farko gabanmu ne fa Annabi ya ce kaman ina nan ina matsayin Imamu Ali kaman abin ganga kaman Harun da Annabi Musa.
Matsayin Harun. Musa ne.
Mu duka mun san Qur'ani yayi muna bayani yaya matsayin Annabi Haruna yake ga Musa.
Da Annabi Musa.
Bai wuce khalifan shi ba, bai wuce abin ga in ya wuce shi ke duba mai komai ba. Wani ya ce kamar na'am, wai Haruna ya rasu ya bar duniya bar Musa. Na'am, muna duba lokacin da yake rayuwa da
Annabi Musa.
Annabi Musa.
Annabin nan, wani role yake play, wa ake bar ma baya inda annabi zai je wannan, Musa zai je wannan mikatin nan, wa ya bari baya?
Haka ne. Ma'ana waye wakilta a matsayin ya gaje shi bayan ya tafi miƙati.
Inda daga baya da fi wa ya ce ya duba bayan shi, wa abin shi kenan inda ya zo, wa ya tambaya?
Mm. Mm.
Ya fara tambayan Haruna ne, don me yasa ka bar suka abin ga suka bace bayana? Don me yasa kaza kaza kaza?
Haka.
Don shi ya ce kam a ga wane kaza ne.
Mm. Mm.
Bin nihaya Annabi Musa bai blame abin gaba Haruna ba.
Mhm. Ai.
Wanda ya yi aikin nan ya blame shi gane kamar a shi kai ne kai sababi ko yani mu Annabi Haruna ya yi aikin shi da kyau.
Na'am. Eh. Na'am, ma'ana saboda shi Annabi Harun wasiyi ne na shi Imam ya yi kuma ya kamata a bi shi saboda ya yi aikin da ya dace sosai.
Wasi ya kamata da bi shi. Da ya dace. Ka gane ko?
Eh. Mm.
To wai saboda wannan nan kai, saboda wannan kuma mutumin da annabi ya ce Allah na son shi, annabi kuma na son shi, shi kuma na son Allah.
Mhm. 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 Allah na son shi.
Shi kuma na son Allah da annabi.
Eh.
Fudo yani radiyallahu anhu da ake ce wannan wanda ya cancanta yake akwai nasi kan shi sarahatan a bayyane shine Ali ibn Abi Talib.
Mhm. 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 Na'am. A bayyane. Eh, sosai. Mm. Haka.
Inda kowa ya kasa aka ce kaman Ali gobe za mu ba wanda Allah ke son shi, yake son Allah, annabi kuma na son shi, yana son annabi.
Eh, yake son Allah. Eh.
Sahaban nan kowa ya zo ya tara bakin ƙofa ana mai kamar za a kira su ne. Aka ce aina Ali, ba Ali wujin nan.
Mm. Na'am. Kai ka ce su ba a tura su sun kasa sun je sun kasa ba sun dawo.
Eh, ba Ali wujin nan ma aka kawo shi ma da abin ga idanuwan shi ma abin ganga ina ciwo.
Mm. Mm. Yana ciwo, eh.
In ji Imamu Ali wai da annabi ya sa mai wannan abin ganga, tofa mai wannan abin ga cikin wannan idon nan, wai wannan idon nan ya zo ne ina gani kamar abin ga fiya gada, yani ya zo ma ne ma bai taba ya experience wannan ciwo kuma ba.
Yawu a idonsa. Eh. Allahu akbar. Mm. Ciwon ba, eh. Allahu akbar. Na'am.
Imamu Ali ya je ya buɗe Haibar.
Mm.
Wannan Haibar naka samu Abu Huraira ai.
Eh, okay. Na'am.
Ka gane ko?
Mm.
Dan shi inda ake cewa kamar misali ma kuma inda zaka je ka ce kamar inda Abu Hurairah yana da hadisai da yawa kaza kaza, wanda ya sabbaba ya zo ya kawo wannan hadisai shi da wannan wanda da yawan su ba abin shi Imam Ali kawo shi cikin abin ga musulunci.
Na'am, na'am, na'am. Gaskiya ne.
Wanda aka yi fankama da sun nan sun je ba su iya sun buɗe ba.
Na'am, ma'ana shi Abu Huraira saboda falala da Imam Ali ya yi ta fatahu wajen aka samo shi wanda zai dinga rawaito hadisai ma gaba ɗaya a cikin Ahlus.
Eh, hadisi.
Haka ne.
Ka gane ko?
Mm.
Ban sana ko abin na kana kan abin ga lokaci.
Eh, akwai ɗan ragowar lokaci haka 'yan minti 3 haka zuwa 5.
To shi kenan.
Mm. Mm.
Ka gani shi Sa'ad kenan abin da ya faɗi bai ya zage Imam Ali ba saboda abin ganga wannan nan.
Haka. Mm.
Ga kuma abin ga kuma ya sunan shi Abdullah bin Umar.
Mm. Haka.
Yace kan ba lakad utiya ibn Abi Talib salasa hisalin li an takuna li wahida minhunna ahabbu ilayya min humar ni'am.
Mm. Na'am. Mhm. Mm. Na'am, na'am.
Wa kenan Ibn Umar fa diyan ya sunan shi
Eh, ɗan Sayyidina Umar ne.
Nan Umar bin Khattab.
diyan Sayyidina Umar. Wai an ba Imamu Ali waɗansu ababa da ce wannan abin nan ko ɗaya ina da shi ne da ya ishe ni.
Mhm. Mhm. Haka.
Shi ce me farko zawwajahu Rasulullahi ibnatahu.
Mhm. Sallallahu. Na'am. Ma'ana da ya samu wannan falala ɗin ta auren Sayyida.
Ya samu ina so kuma wai wa waladat lahu kuma sai suka haifu.
Na'am.
Wai da ya samu wannan nan da ya fi so.
Eh, to da ya samu duk wata falala da ake buƙata da ya gama.
Eh, kai Ibn Umar kana so kai ai ma abin ga baban shi ya je ba shi ba.
Mm. Haka ne. Sosai.
Eh, da Abubakar kuma sun je ba samu ba.
Eh, duk ba su samu ba. Eh.
Ba samu ba. Eh, ba wannan masayin nan ba masayin wasa ba ne.
Eh. Mm.
Gaskiya ne.
Haka ne. Shi ya ce kuma na biyu kuma wasaddal abwab illa babahu fil masjid.
Babu Ali.
Shi ba shi an kulle, ka gani?
Allahu akbar. Duk wata ƙofa an kulle ta.
An kulle duk wata ƙofa.
Sai ƙofar Ali alayhi salam.
Shi ƙofar Ali bin Abi Talib. Ka gani nan ganga akwai maganganu da yawa.
Na'am. Haka.
Akwai maganganu babba nan ganga.
Tunda ƙofofi ne aka ce da yawa a cikin masallacin.
Ka gani? Da yawa kulle.
Wane saboda gidansa yana kusa da masallaci ya buɗe ƙofa. Wane ya in za a yi sallah kawai sai dai su shigo. To sai manzo ya ce gaba ɗaya kowa ya kulle ƙofarsa amma banda ta Imam Ali.
Ko ya kulle kofan shi. Kofan kenan.
Na'am.
A wani wuri kuma aka ce kan ba fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu.
Eh. An turfa. Eh. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal.
Wal asa.
Mm. Allahu akbar.
Na da kenan.
Eh.
Gidan da kanshi an ce ka ba wannan gida girma da kyau.
Allahu akbar.
Gidan fi buyutin nan, gidan nan ka ba shi girma da kanshi.
Mhm. Na'am.
Waɗanda ke cikin gidan nan kuma annabi wai na bari muku su ku bi su.
Mm.
Kofan nan kuma an ka bari kofan nan aka kulle kofan kowa, amma kofan nan an ƙone shi.
Mhm. La hawla wala quwwata.
Wa ya ƙone shi? Ka yi shirin cikin addinin musuluncinka.
Subhanallah.
Ka gani ba irin falalan da yake nan cikin wanga abin ganga kofan nan da aka ce kamar inda na samu ma kamar ni kuma na samu wannan nan wanga falala ne, babban falala.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Ya zo ya tabbata za a shigo cikin gidan kofan nan ba sallama ba.
Mm. Mm, mhm.
Imamu Ali sai da Zahra na ce kamar ya za ka shigo ba sallama ba, wani ba ku fito ba za mu ƙone wannan kofan nan. Su wa suka yi wannan?
Subhanallah. Subhanallah.
Musulunci ya kamata mutum ka yi bincike da kyau. Wanga abin ganga bai kamata da a ce kan mutum ka samu jur'a kai wannan ba.
Mm, ƙwarai kuwa.
Irin falalan da ke tare da wannan gabin ga balma mutanen Madina duka ma in ji annabi wai man ahafa ahlal Madinati fa alaihi la'anatullahi wan nas wal malaka ajma'in.
Wanda wannan ƙofa ɗin. Mm. Mm.
Wanda ya sotar da mutanen Madina duka.
Allahu akbar. Mm.
Kaka ji mutanen Madina in ka ba su tsoro ma Allah na sine ma na ga
Mhm. Allahu akbar. Ina ga ƙofar Sayyida.
kofan saida, kofan dan da anka kulle gidan nan an ba shi girma, kofan nan an ba shi girma, waɗanda ke cikin da an ba su abin girma.
Allahu akbar. Mm. Girma. Mm. Na'am.
Ka gane ko?
Mm.
Shi kuma na uku na ƙarshe ya ce wai wa atahu ra'aya yawm Khaybar.
Haka. Na'am. Mhm. Na'am.
Ranar Haibar an ba shi wannan raya Tuta.
Eh. Mm. Tuta. Mm.
Amma ba ba ko ba sai dai Ali ne ya ke Ali ne maganar ce ya kebance ga wannan abu.
Haka. Ya keɓanta da Malam Ahmad ya faɗa sosai sosai.
Ya faɗin nan. Gashi nan sun ce sabon nan wai muna neman irin waɗannan ababen ga ba mu san ba sai dai wa sai Ali.
Mm. Allahu akbar. An ce har rige-rige sallah suka kwana suna yi a daren domin suna ɗaɗɗaga kai domin manzo ya kiransu ya ba su wannan tuta.
Eh. Eh, kowanne nafila zaka yi.
Mm.
Kowanne nafila zaka yi ba ka samun wannan matsayi.
Eh. Allahu akbar. Na'am.
Eh, sai dai Ali.
Allahu akbar. Shi kaɗai Allah yake ɓanta da wannan.
Shi kada Allah yake banta da wannan abin ga matsayi.
Na'am, na'am, na'am.
Ka fahimta ko?
Eh sosai. To yanzu ɗan minti 2 ya rage mana haka, ban sani ba, tunda kun ɗan yi khulasa daga abin da Malam Ahmad ya faɗa, to ban sani ba abin da muka tsaya a kai shi kuma.
Dan shi abin da yake akwai shi kenan. To. Eh. Aha. To abin da aka sa kan nan bari mu yi hulasan shi ya so mu shiga abin.
Eh, eh. 'Yan sakunkuna ne suka rage mana, gafarta malam. Eh, a nan za mu tsaya mu ban kwana, sai in Allah ya kai mu zama na gaba sai mu ɗora a inda muka tsaya malam insha Allah. Fatan Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, wato shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe kenan, za mu yi ban kwana a madadin manyan maluman da suka yi mana bayani a cikin wannan shiri na Amintattun Allah. Ni da na gabatar Mustapha Sa'id Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.